Sai zan miki aure. A'a, gobe zan miki aure. A'a, baba, sai na girma. Ni da nake karatun boko, ya karatun bokon na zan zaban zazari a wata i wata kan bosa ide. Kankan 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 bosa ide. Sabura, yaushe zan miki aure? A'a, gobe zan miki aure. A'a, baba, sai na girma. Ni da nake karatun boko, ya karatun bokon na zan zaban zazari a wata i wata kan bosa ide. Kankan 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 bosa ide.
Iyayen gidan na garin Azare duk ina gaida su kamar yadda kike gaida su. Kuma ni na ga an yi sallah ban ga rago ba, kuma ban ga aljihun su ba, akwai suke ko? To mutane masoya mu ne muku fatan alkhairi. Bye bye.
Assalamu alaikum jama'a, muna sanar da ku za mu ci gaba da haska wannan fim ɗin naku na ban dariya da nishaɗi, wato Gidan Badamasi zango na uku. Ranar Alhamis 1 ga watan Afrilu za mu dawo, ku ba mu haɗin kai domin ganin shirin Gidan Badamasi zango na uku. Babu haɗin kai.
To, jama'a, salamu alaikum masoyana. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana. Da Allah muna neman addu'a a gare ku masoya. Saboda na san addu'a ku wani lokaci ita ke kai mu wani gurin. To fatan alkhairi a gare ku. Yanzu ga mu a garin Birnin Kudu. Allah ya kawo ni wasa. Zan yi wasa yau Talata, zan yi wasa a Birnin Kudu. Saboda haka jama'a Birnin Kudu, kuma ina muku fatan alkhairi, ne muku gaisuwa da musulunci. Allah ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. I love you al'ummar duniya, I love you masoyana.
Ta, ni ce.
Kakka saurin danna.
Ni ce.
Ka ɗauka?
Wallahi tonon asiri na yi na gama. ‘Yar auta ciki a gare ta yi ta wani tsuke ciki, ta yi ta tsuke ciki, ciki na yanzu ya fara hitowa.
Salamu alaikum ƙawata. Ya aka yi?
Faɗa musu gaskiya, ciki a gare ki, ni ban wani ɓoye ɓoye, ki hito hili ki waɗi ciki a gare ki. Wanne ki shiya.
Da gaske kin sani?
Na sani.
Kin san an
Ki ta wani tsutsuke ciki haka wai ka a gane ciki a gare ki.
Wallahi shi gare ni ba, ban ba na son mama ta sani. To kin san waye ya min?
Wan miki shi.
Wannan tsohon ɗan daban na wani.
Wa? Waye ya miki cikin?
Maɗagwal.
Waye ya miki cikin?
Ya haƙuri ba da ba kai ba, ƙaton nan nake nufi.
Walle kai ta kanuhi.
Ni kike nufi?
Wallahi rurrusa mata rashin mutunci.
Allah ka ya haƙuri da.
Ba ɓoyewa walla bayana. Walle ba ɓoye na. Buge ta, buge ta, make ta.
Allah ba ka ba fa kai ba ne, na ce ba kai ba ne, ai ka ƙyale ni ko.
Baba, kaga fa.
La, ƙawata. Ya kike?
Lafiya lau.
Yar auta, na ganki a Nijar, me kika je yi?
Garin ku ne?
Eh, garinmu ne. Yamai ma.
Wallahi na sha daɗi a Yamai.
Kai.
Na sha solari.
Eh.
Na sha sardebi wanda ake yi Yawwa shi.
Ordevir. Eh.
Sannan kuma in gaya miki aka bani ina wannan jaka jaka ƙarshen jakan.
Eh, jaka 10.
Ita.
Kai.
Allah ban da ɗinta.
Ashe baki saurayi ba.
Soja.
Zan je in dawo.
Ta, ni ma bari in tafi.
Bambancin ƙiyayya da soyayya harafin farko ne. Shi yasa kika ga mace-macen aure yayi yawa. Saboda mantawa ake a sa harafin farko na soyayya.
So shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin ɗan adam.
Shi sa nake buƙatar wanda zai so ni da gaske.
Hazzen 360 Channel Daga kamfanin Hazen Global
Ba wai son raƙumin yara ba. Kuma son zaki a dokar daji.
Saboda na ga Amatullah tana wasa da damarta.
Resources Limited.
Shi yasa kawai na yanke shawarar cewa bari in zo kamshi soyayyar ka.
My daughter, hakan ba zai zama kamar kaskanci ba ne tunda mu jinin sarauta ne.
Ya kamata ki sani zuciyata ta kamu da soyayyar Amatullahi.
Amatullah?
Farin ciki, soyayya, duka abu guda ɗaya ne, amma a wani lokacin yakan kassara jikin bil'adama. Samari 10 sun faɗa cakwakiyar soyayyar wata budurwa.
Kasuwancin ya fi ni kenan.
Bambancin kasuwanci da soyayyar da nake miki tamkar bambancin da yake tsakanin ruwa da iska.
To wai a cikin su wake nasara?
Jarumi shine wanda yake iya sauya tunanin abokansa.
Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So. Sassaƙar saƙar masoya cikin zunzurutun dabarun so ya afka samari 10 cikin tarkon soyayya. Ina mafita? Wai shin ina aka tinkara? Ina mafita? Ina aka fara? Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Fahimci halin da nake ciki, ka tausaya ka karɓi soyayya.
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen Kana ku danna ƙararrawa.
Me Amatullah ta fi ni da shi? Kyau.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Dare. Natsuwa. Ilimi. Ko iya kalaman soyayya.
Amatullah mafificin so nake mata, don haka ki yi haƙuri. Ina so ka shiga hankalinka, ka fita daga sabgar Amatullah.
Ni kamara?
Ba ce miki
Sawalwalin sakar sukar so wanda ya jefa iyayen Amatullah cikin tsananin ruɗani.
Na dai gaya miki ko da tace ta samu matsala.
Turƙashi rayuwar Amatullah na ɗorewa ko kuma mutuwa ta. Domin sanin ma'anar so da me so, ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Sannan za su iya zama mafificin sanda kullum kike furta.
Rubuta labari da tsara shi Abdullahi Hamza.
Gaskiya kayi kuskure, banda mafificin so.
Tace hoto, shiryawa da kuma ba da umarni Hassan Zain Ahmad, ƙarƙashin Hassan Global Resources Limited.
Saboda kuɗi bare taɓa siyan mafificin so kuma ka san ni shi nake buƙata. Tun da kuma na faɗa maka wannan.
To ina so ki sani, idan aka kunna icen ashana, ya icen yake?
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen 360.
Tun lokacin da na kyalle ido a fuskar Amatullahi, zuciyata babu wadda
Kana ku danna ƙararrawa. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Dan Allah, dan Annabi ki tsaya.
Gaskiya kayi kuskure.
Cikin baki.